Farin wata sha kallo.
Takuna na farko idan muka fita daga wannan gidan, in ruguza Garba da shi da mahaifin shi, don su ne sanadiyar zamana a gidan nan har na tsawon shekara 10.
Wai ya magana Alkamis kuwa?
Alkamis ya gudu ya bar ƙasar nan, sannan wani ɗan ta'adda ya sace iyayensa.
Ɗan ta'adda? Wannan waye shi?
Mikiya.
Mikiya?
Mikiya, ka san shi ne?
Ƙwarai kuwa, Mikiya ya ci amanata saboda shi ne sanadiyar zuwa nan gidan. Har yanzu bai waiwaye ni ba.
Shi kenan, tun da ka san shi, za mu harba tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
Farin wata, farin wata, farin wata sha kallo, mai ɗaukaka goda Allah, yin haka ba laifi ba. Farin wata, farin wata, farin wata sha kallo, mai ɗaukaka goda Allah, yin haka ba laifi ba. Ya samu abun ka riƙe naka yau shi ne jin daɗi. Wani ya samu, wani ya rasa, yau duniyar ga da faɗi. To ɗaukaka da ita Allah ba a siyanta da kuɗi. Wani ya samu yana ta holewansa ciki.
Ranke daɗe, zabiyar mawaƙa, shugaban mata ta mawaƙa, Gimbiya Diana. Kai, ranke daɗe, ashe da gaske? Ke ke nema na. To lafiya?
Kwarai, ni nike neman ka, Mai Maja.
To Allah sa lafiya.
Wata alfarma nike nema a wajen.
Alfarma kuma? To ki faɗi kowace ce, kowace iri ce, zan miki.
A cikin 'yan matan naka da kake ma'amala da su, babu wata take so ta gani Jigai?
Ban fahimce ki ba, kamar ya kenan?
Ko dan su doki hoto ne.
Kina nufin cikin matan da nake tare da su? In haɗa wata da Jigai, kawai su yi hoto?
Kwarai.
Akwai mana, sun fi 100,000 yayi. Mu da muke da su daga nan har Legas.
Kawai so niki ka haɗa ta da shi a matsayin masoyarsa don su gaisa.
Ya gaisawa kawai?
Eh.
An gama ɗin ke daɗe. To amma na jikin ce alfarma.
Ni fa bana alfarma, sana'a nake ta kuɗi, shi yasa kika ji ana ce min me maja, ya kuɗinka, ya shagalinka, to ko da kuɗinka ma sai da rabanka.
Kar ka damu Maja. Amma fa wacce bata waye ba nake so ka haɗa ta da shi.
To da ba waye ba, ko a rami za ta fito, ai ina da su, babu wadda ban yi da ita, sun fi guda 100,000 daga birni har ƙauye.
Kar ka damu, ai wannan mai sauƙi. Zan baka 100,000 idan ka gama aiki.
To ranke daɗe, za a samu wani abu yanzu kafin a fara aiki?
Eh, ba matsala, zan iya baka.
Yi Allah, to wannan ko baturiya zan kai. Ya abin da za a bani kenan. Aka sha bani 10,000 ma, 15,000. A banza a wofi, ga 100 hoto kawai za a yi.
Wai wannan kwalba nawa ka haɗa mun ne?
Sarki, guda biyu na zuba ma da bashi guda 10 saboda ka ji daɗin bacci yau.
Guda 10?
Ƙwarai kuwa.
Ka ce kana so in yawo a sararin samaniya kenan.
Ko sun ma yawa ne?
Ha! Ya za ya sun yawa? Ko ka ɗauka kaina yau na fara ɗaukan caji ne?
Sarki, na kana ta surutu. Lokuta da dama tare muke zama mu sha abubuwan da ya kamata mu sha, sannan mu tashi mu tafi studio. Amma yau ka zo a birkice, anya baka sha wani abu kafin ka zo nan kuwa?
Manaja, an gaya ma yau na saba kwalewa. Barka dawo.
Hello? Allah ya taimake ka. Sarki, maƙiyanka fadawanka, ka fi su ka take su. Babu wanda nake tausaya mawa, sai abin da ce zai
Kai, ɓace min daga nan gurin. Muna zaman muna hutawa, muna shirye-shirye me za mu shiga next. Abin da zai fushe mana ka zo kana mana surutun banza.
Ba mai gidana ba ne?
Maja.
Sai oga.
Kana so ba zama a nan wurin ne?
Oh, ina. Wallahi oga, babu wanda nake tausaya mawa a ƙarƙashin ƙasa sai wanda ya ce zai ja da kai. Dan gashi can na hango shi, an take shege a ƙarƙashin ƙasa. Babu sauran shi. Sai oga.
Manaja.
Eh sarki.
Kana ji mai gane ke faɗa kuwa?
Na yadda, ai mutumin ka ne.
Ya aka yi ne Maja?
Wallahi oga, wata masoyi ka ce tun daga nesa, tare da tana son waƙe-waƙen ka, ta rasa yadda za ta yi, shine ta kawo min koke. Hoto kawai take so ku ɗauka oga, shine nake so a ɗan bani dama da Allah.
Maja, kai matsalar ka kenan. Idan zan biye dukkanin masoyana, ya kake ganin zan kasance?
Ba komai sarki, a ba shi dama ya kawo ta. Ka san dai Maja ba zai kawo ma wacce za ta ɓata ma mutuncinka ba.
Yawwa, haba oga, kai ma fa waccan ɓangaren idan kana da buƙata, dole hawayen kai na sharewa, ba na bari a samu matsala. Sai ta waye kaɗan oga, na taimaka in zo da ita, hoto kawai za ku yi.
Maja.
Allah ya taimaki sarki.
Je ka taura ita.
An gama. Yawwa, alhamdulillah.
Yaya, me ya ce maka?
An gama komai.
Alhamdulillah, ka ce burina zai cika.
Me kika mai da ni ne? Wallahi yanda kika san katin waya, haka na san superstar. Kowane lokaci ina tare da shi.
Menene shi? Ba dai zai wulaƙanta ni ba ne ko? Dan na ji ana cewa yana da wulaƙanci.
Ba shi da wulaƙanci, yana dai da kiyaye kansa. Kuma ko da a ce zai wani abu, ni ba zan kai mishi mutum ya wulaƙanta shi ba. Yanzu ma na je mishi da magana ki, an riga an gama komai, babu wata matsala.
Yau wato menene kake so ka faɗa min da ka ce?
Ai kawai, duk abin da ya ce ki yi, ki yi. Ko ma menene, magana ta ƙare.
Ban gane ba, wani irin komai ya ce in mishi in mashi?
Wai ina nufin idan ya ce ki dariya ki yi, idan kuma ya ce ko me da ya ce ki yi ki yi, yana cewa ram kawai ki gane mana.
Ok, to shi kenan.
Yawa, za mu ji.
Alhamdulillah, Allah ya cika mun burina gani da superstar da nake so.
Wow, wow, wow. Ya na ga kina ta farin ciki ne?
Wannan gaskiya ne.
To ka san ita zuciya, duk sanda ta ga abin da take so take muradi. Sai ta kasance cikin farin ciki da jin daɗi da annashuwa.
Ah, Maja.
Sai oga.
Ka je za mu neme ka.
To shikenan. Allah ya kare ka. Sai oga.
Maja, maja.
Sai oga. Allah ya kare ka. Ina jiran ki a wajen kun gama. Duk abin da ya ce ki yi ki. Ba a musu ko gaddama. Allah ya kare ka oga.
Manaja.
Sarki.
Ah, ɗinkin fa South South ne. Kuma ka san cewa ina masifar son South South.
Ƙwarai kuwa, na san kalar ka ne, ai ka san da kalar arewa ne, ni zan yi sama da ita.
Wallahi kuwa da na ji daɗin yin hoton nan. Kaga na je in nuna ma ƙawayena waɗanda suka san shi da waɗanda suka san ni san na haɗu da superstar.
Sai dai gashi gurin ya cika matsala.
Matsala kuma?
Ƙwarai matsala kuwa. Ya kamata mu bar nan saboda yanzu 'yan sa ido za ga sun zo sun ɗauka hoto suna yin post inda bai kamata ba. Mu je mu samu gurin da ya kamata mu yi hoto inda ba kowa sai mu ɗau hoton.
Wannan haka yake.
Wai gaskiya mu je ma ko ina ne, saboda ina so in tabbatar ma da ƙawayena cewa na gan shi, na ga superstar.
Manager, okay. Ah, wannan gaskiya ne. Ya kamata gaskiya mu bar nan wurin saboda tsaro.
Zo mu je.
Manaja, ka bata wannan drinks ɗin. Ka san baƙonka annabinka.
Ƙwarai kuwa.
Ka bata shi ta sha da yawa.
Da ka bar shi don bana shan abu mai zaƙi.
Haba baiwar Allah, ko ɗan ruwa ki bari a kawo miki ɗan sha mana.
Da dai kawai mun yi hoton don ina sauri ne in ga na wuce gida don dare ya yi.
Eh, za a ɗauka, shi yasa aka kawo ki guri mai haske mai kyau. Bari in je in kawo miki ɗan ruwa ki ɗan sha sai hankalin ki ya daɗa kwanciya.
To ka bata ruwa mana.
Bari in je in so miki. Bari in ɗauko miki.
Ah, manaja, ka ɗauko ruwan nan mai sanyi ba.
Okay.
Eh. Bari in kinga bari in ajiye wannan. Yauwa, saboda marata ta cika. Ina zuwa, kin ji ko? Minti ɗaya.
Haka sarki, me kuka bani? Kar ka matso, kar ka matso, kar ka matso kusa da ni, kar ka taɓa ni. Ka cuce ni, ka cuci rayuwata, ka zalunce ni. Ashe dama haka kake?
Ke uban waye kawo ki da har zaki bin namiji har inda yake dan kawai kina jin waƙarsa? Shin a cikin waƙa na ce ki zo?
Idan har haka rayuwarka take, to wallahi ba za ka taɓa ganin nasara ba a rayuwarka.
Oh, to ai na abin da yafi wannan. Na yi abin da yafi wannan a baya. Kuma gashi nan ina abubuwa na steady yanda nake so. Kin abu ne ma burge ki, shi yasa kika biyo ni ma kika kawo min kanki. Ko ba za ni a garin ku? Ke kika tallata min kanki da kanki. Ni kuma ne amfani da dama na. So na more. Kin ga da tarkanki, ɗauki riganki, ɗauki ɗankwalinki, jakanki, ki ba mu ɗaki na.
Allah ya isa, ban yafe ba, ba zan taɓa yafe maka ba.
Na ci dubu ai, ni ba na more ba, waya sata kawai. Sai ban wuri Allah.
Farin wata, farin wata, farin wata sha kallo.
Ah, wannan shine waƙa na ƙarshe a cikin wannan album ɗin. Kuma ke nake so na featuring a cikin wannan waƙar. Kin san ina masifar son waƙar, kin gane? Zan sa miki ki ji yadda na baituka na. Sannan kuma sai na composing naki sai ki ɗora. Ka ce ina studio ina waƙa. Ka gane wanda lokaci yanzu. Bari in play miki ko ki ji yadda waƙar take. Yeah.
Ayari aya. Na fara ban ɗau so da wasa ba, ba zan zagi ƙauna ba, domin ta yi min rana so ne cikinsa kalbina. Eh, ban ce ba da ƙarya ba, ba zan jura wasa ba, so in ya ci ƙarfina, wa zai sanar da mamana, ni da ke mutu raba. Eh, a'a da ni da ke mutu raba. Aya, dala na ɗauka ba gammo, a ɗumar magaji yau na samu, dan na ji so ciki kwai rumo, ko an wuce dole a komo. Eh, auta ta mata na samo, baiti na so dole in kurmo, da ni da ke mutu raba. Eh, a sanar da
Hey, farin wata, farin wata, farin wata sha kallo. Mai ɗaukaka goda Allah, yin haka ba laifi ba. Farin wata, farin wata, farin wata sha kallo. Mai ɗaukaka goda Allah, yin haka ba laifi ba. Ya samu abun ka ka riƙe naka yau shi da jin daɗi. Wani ya samu wani ya rasa yau duniyar ga da faɗi. To ɗaukaka.
Haba Mufida. Ba waya, ba text, ba sallama, kin duro mana duro mikiya?
Surprise. Surprise ɗin kenan. Ko na yi laifi ne da na zo garin baby na?
A'a, baki komai ba. Mutanen Singapore, gimbiya sarautar mata. Bismillah, zo mu je.
Yana ina?
Yana ciki yana ɗan yin voicing ne, shi yasa na fito ni ma nake waya a waje.
To.
Mu shiga mana. Gimbiya, gimbiya.
Maganar gaskiya da yara, ya kamata a cikin duba mu saboda a matsa nake. Kin gane? Saboda na yi ƙoƙari, na riƙe kaina da yawa. Ya kamata a ce an wuce wurin.
Kar ka yi gaggawa, baby. Akwai
Haba da yara. Yanzu ma akwai time. In kika duba duka minti nawa ne. Ya kamata a ce kin ɗan ɓanta lamun harkar nan. Me haka wai? Haba, ki tsaya mana.
Me haka jigai?
Sai ka ce baki waye ba.
Kar ka taɓa ni.
Hi baby. Garba! Garba!
Mufi, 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 ya ba Mufi, ki tsaya mana Mufi.
Dakata mun, ai na ga komai. Har yanzu ba za ka canja halinka ba? Ok, shi yasa ka zaɓin zauna a can waje saboda ka ci karanka ba babbaka ko?
Mufi da ba haka ba ne, ki saurare.
Ka mun shiru na ce. Yaushe ne za ka gane illar abin da kake aikatawa? Haka fa kama Diana lokacin muna makaranta. Ni ma kuma abin da ya faru da ni kenan. Sanadiyar haka ciki na samu. Ko dan ka aure ni kake tunanin kamar ka wanke komai.
Haba Diana.
Baby. Lafiya me ke faruwa?
No, ba komai. Diana, ba wani abu Diana.
Diana.
Waka kamar bara? Ke kina yar talaka zaki ja da ni wajen rera waƙa a makarantar nan? Ke baki jin kunya kice kina zaki fito na fito da ni? Ina tabbatar miki za ku ji kunya daga ki har ƴan kolan nan.
Tabbas ita ce.
No, ba komai, ba abin da faruwa. Diana. Ba wani matsala ai.
Diana.
Farin wata, farin wata, farin wata sha kallo.
Mikiya, mikiya, ga mikiya, ya danno mikiya, mikiya, ga mikiya, ya danno. Mikiya mai hangen nesa.
Yallaɓai, kaga wannan taurin kai ne da ita. Ta mutu ba, amma sai da ta dawo.
Daga ya ɗau aiki baya fasa. Ko ka tsere ma aika.
Te mutuwar gaskiya wani yanda za ta yi ba ta ƙara tashi.
To, nan me zan mata kenan?
Zauna za ka yi kakka tashi ka tsaya, ka riƙa wannan baccin.
Kan balai.
Kwanta.
Da ciki ko da baya baya.
Ida gefe. Da kwanciyar gefe kwanciyar magirbi waccan aka mutu za a yi ma ita. Banda gwazar ma kai ko. Banda sata ba abin da ka iya. Timi.
Baya wasa baya sa'in sa.
Na gansa.
Bindiga albushi in ka bashi haushi yayi naushi. Lungu.
Kai wane yaren kake ji ba ka ji me aka ce ba?
Ko an gudu ba tsira ba.
Solari. Zuba man mai.
Kai, koma kar miƙe ki.
Hajiya in kika ƙara yin magana ko harshen ki za a datse. Lissafin ya daidaita. Ɗaya, biyu, uku. Komai a rayuwata so uku nake yi.
Ina da wasu matakai guda uku da nake amfani da su duk wani abin da zan gudanar a rayuwata. Na farko, mun fara yin shi, ita ce ziyara, ko a kawo min ko in gayyato. Na cike wannan. Na biyu kuma shine ina yin gargaɗi ne bayan na yi tambaya. Zan tambaye ku shi a wannan matakin. Idan kuka yi min ƙarya zan gane, idan kuma na gane zan shiga stage na gaba, mataki na ƙarshe na uku. Matakin ba komai ne ke faruwa a ciki ba, baƙunta nake tura mutane barzahu. Kashi ɗaya zan yi daga cikinku. Mu fara? Amma kafin mu fara, akwai mai tambaya? Sau ɗaya nake bayar da dama.
Ni ina da tambaya ko neman ƙarin haske.
Za ka iya seto tambayarka, amma gurin tambayar lalle ka iya bakinka.
Da farko, da wani dalili kuka keta haddina, kuka shiga cikin gidana, kuka koro ni tare da iyalina, matata ba tare da ko mayafi ko hijabi ba, kuka keto kan hanya da shi, kuka keto kan hanya da ni da ita da iyali. Na biyu, akan wani dalili kuka yi mana wannan cin mutunci da tijara ni da iyalina?
Ba ka da tambaya ta uku?
Sai ƙarin haske.
Ba sai ka wahalar da kanka ba. Ɗan kuka shi ke janyo wa uwa ta jifa. Ɗanka ɗan gata shi ya sa in kawo ka nan gurin. Sakamakon aikata wani laifi da ya wata ƙaramar yarinya. Na neman sa neman hukunci, ya gaddama shi isa na biyo ta kanku.
Ba zan ji tsoron ka ba. Ba ku isan ji tsoron ku. Wanda nake jin tsoro, sarki ɗaya wanda baya bacci, amma dukkan ɗan adam mai kashi da fitsari, wallahi ba zan ji tsoronsa ba, don ƙarshen duk abin da zai ce ya kashe ni. Ba na gudun yanzu anan ku kashe ni ko kashe zuri'ata. Kai ba alƙali ba, kai ba ɗan sanda ba, kai ba gwamnati da kake riƙe da wani hukunci. Wace hujja kake da ita da za ka bibiyi laifin da ake zargin ɗana ya aikata? Inda gaskiya ne abin da ake zargin ɗana ya aikata, to da su wanda suke zarginsa da laifin ya aikata fyaɗen su ya kamata su ɗauke mu su kai mu kotu, amma ba su yi mana wannan tijara da wulakanci wanda kai mana.
Wannan ra'ayinka ne ba ra'ayin mikiya ba. Dattijo, a nan gurin ni ne alƙali, ka gane? Farfararka na bawa dama kai ta karanto wannan zantuttuka. Bari mu fara wasan. Dama na yi mataki na farko, ita ce gabatarwa. Mun san juna. Sunana Mikiya. Mataki na biyu shi za mu shiga yanzu. Ina ɗanka ɗan gata yake?
Duk abin da za ka tambaya, daga ni har iyalaina babu mai yi maka ƙarya. In ka ga dama ka duk abin da za ka yi. Na san duk abin da za ka yi bai wuce kisa ba. Ban san inda Alhamis yake ba.
Na yi tunanin haka dama. I'm done with you. Biyu. Asawanya.
Na'am.
Ina ɗanki ɗan gata yake?
Alhamis, ban san inda yake ba. Wallahi ban sani ba.
Asawanya. Ke ma na kammala ne. Algulam.
Ina jin ka.
Man masaki.
Ina ɗan gata yake? Na san kai ba za ka kuskuren yi min ƙarya ba.
Ban san inda yake ba.
Abba! Kai!
Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Abba! Natsu! Abba!
Wala. Wala inna.
Abba!
Abba! Hajiya, ina ɗan gata yake?
Zan faɗa. Zan faɗa. Zan faɗa.
Kun yi kyan kai. Gaya min gaskiya tukun. Ina ɗanki ɗan gata yake? Ke uwa ce, dole za ki fi kowa kusanci da shi. Dole sai kin san inda ya tafi. Babu inda zai tafi ba tare da ya gaya miki ba.
Ina da tabbacin guduwa yayi. Wallahi ni ina ma sallah. Ya shiga ya ɗauko kayansa ya fita. Wallahi ban san inda ya tafi ba.
An ce ya tafi Nijar. Daga bakin abokinsa wanda yake ɗaure a cikin ɗaki.
Nijar? Lallai ina da tabbacin ko zai iya tafiya Nijar. Ya tafi Nijar.
Wanne gari kike tunani ya tafi a cikin Nijar ɗin?
Maraɗi, Maraɗi ya tafi.
Dama kuna da 'yan uwa a Nijar ne?
Eh, ina da 'yan uwa a can. 'Yan uwana suna can. Amma babu wanda nake magana da shi sai ƙanina, Mansur.
Kina da nambar wayarsa?
Eh, ina da shi, ina da shi, da shi muke magana.
Ina wayar take? Ina wayar ki take?
Na bashi, yana wurin shi.
Sobe fito da. Wane suna kika saka shi ɗan uwan naki?
Mansur.
Uba akwai mai wannan suna.
Mai gida, an samu Mansur.
Guda nawa ka gani a ciki?
Guda ɗaya ne.
A nan gani. Ko babbar wayar. Layin Orange koyaushe suna da network. Kuma ma yin online ne za ka iya samun su a online. Saka nan layin a ciki. Har WhatsApp ɗinsa.